Kamar wannan yana cewa, algafata malam, ga yanayin sanyi ya shigo, ana ta yi wa yara shayi. Sai to kamar jariri dan wata 3, sati 3, a iya masa shayi, ko kuma a shari'a menene ka'ida yadda za a jinkirta masa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ga ai da muka karanta Masalihul Insan mun yi magana a kai. Ko Ibn Juzai a cikin littafinsa Alƙawaninul Fiqhiyya ya faɗi hukunce-hukunce na yi wa yaro shayi. Shi ana so sai ya kai kamar shekara 7, ko in ya gaza 7 ma ana yi masa, amma ba a so a yi masa lokacin haihuwa sai na ƙarami. Shi Ibn Juzai ya ce ma wani daga cikin al'adar Yahudawa. Duk mumini ba zai so ya dinga ne kusanta shingen da Yahudawa suke da shi ba, ya kamata ya nisance. Ya ce haka, ya ce sai a yi hattara da wannan. Shi yana so yaro in aka ya daddata, in aka yi masa shayi, iyayen za su ga yadda zai karaya, ya roɓe, ya shiga wata damuwa. To wannan ake so sai Allah ya kankare zunuban iyayen. So shi zunubi mugun abu ne, wanda bai san Allah wani ke gana abu ne mai sauƙi. Ko ban ɗaki mutum ya shiga, in ya fito me yake ca? Gufaranaka. Ana so a gaya maka wannan bayan garin da yake ciki datti ne, najasa ce, da ya ƙi fita alaƙaƙai ne. To wancan zunubin ya fi wannan. In ba za ka nemi tsari, nemi gafara. To abin da zai kankare zunubi shi ake so. In ya damu da uwar da uban, sai Allah kankare zunubi, sai kusanta su gare shi. Ba abin da ba yake nema sai wannan. Sannan shi kuma ɗan lokacin da ya fita aka yi masa wanka, shi ne ba ya ce an masa bante. To daga nan kunya za ta same shi, ba zai dinga barin al'aurarsa a gani ba. Shi ne tarbiyyar da ake so a saka a ci, kuma an bi sunna. Wannan shi ne. Ko da aka bi yaro mako 2, mako 3 ya rabu da shi, da Allah ya kai lokacin, kuma ya kyautata Allah zato zai kai lokacin da shi ma zai raye ga lokacin zai waɗannan sa shayi, kai wa kansa wato mummunan zato cewa ba zai kai lokacin ba, an Allah da zai kai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi.
Yara. To kamar yi wa yara maza kaciya suna jarirai, to shi ma rashin tausayi ne?
To ai ita a shari'a so ake a bari su yaro ya ɗaga, ya samu shekaru kamar 5 zuwa 7, a shi ake masa, ba ranar suna ba. Kullum abin da ake so da mutum ya yi abin da shari'a ta ce a yi, ba ranar suna ba. In ya kai 5 zuwa 7 ake so a masa. A cikin wannan, a cikin shari'a ta musulunci, yana so mu lura akwai hikimomi a wajen yin wannan lokacin da izo haka. Na farko, lokacin da aka yi masa wannan zai ji zafi. Mahaifiya za ta ga irin yadda ya roɓe, ya shiga damuwa, mahaifi ma haka. To wannan tausayin da za su ji nasa da damuwa, Allah ne ya san iya zunubin da zai kankare wa uwar da uban a wannan gabar. Amma in yana ranar suna ba za su ji wannan abin ba, Allah ba zai ba su wancan ba. Sannan na biyu, a lokacin da ya warke aka ɗaura masa bante, to zai je ya fita daga wancan zangon ya shiga wani, kunya ta shige shi, zai dinga rufe al'aurarsa. Wannan a ciki akwai wa'annan hikimomin guda biyu, akwai waɗansu banda wannan. Kuma biyin abin da a shari'a ta zo da shi shine yafi komai daraja. Assalamu alaikum.